Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu. Kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana shiga ɗakin sa ya faɗa kan makeken gadon sa ƙirar Royal, gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi. Bai kamata Abi ya sauko gabar su cikin neman aurensa ba. I will never disappoint you, Abi. I will do as you wish. I will leave her Shahida, even if that will be the end of my last breath. Ya Rabbi, I pray with the best name of your. Haka ya rubda ciki ya ci gaba da tunane-tunane. Ka cire min son ya Allah, ka cire min son yarinyar nan da duk wani abu da zai sa in bijire wa iyayena. Tashi ya faɗa toilet. Ruwa ya sakar wa kansa, wani sanyi ya ringa ji yana shigarsa jin saukar ruwan a jikinsa. Yana fitowa ya zura jallabiya ya kwanta don baya jin zai iya zuwa office saboda azababban ciwo da kansa yake kamar zai rabe gida biyu. Wayar ce ta fara ringing, sunan Nurul Kalbi ne ya fito baro-baro akan screen ɗin wayar tasa. Kasa ɗaukar wai saboda baya so ya saɓa wa mahaifinsa. Ganin ba za ta daina kira ba ya sa shi ya saka wayar a silent. Tunanin yadda zai ci gaba da rayuwa ba tare da Nurul Kalbi yake ba. A haka har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Dama yana buƙatar ya yi bacci. Daren jiya kwata-kwata bai yi bacci ba saboda tashin hankali. Amita ta shigo ɗakin, zama ta yi a gefen gadon tana kallon sa a cike da tausayi. Ka ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri da masu gaskiya. Son, everything will be alright. Ya fita ta yi tare da ja masa ƙofa. Umma, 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 ke Shahida, what wrong with you ke min wannan kiran haka? Umma, where is Abba na? Ya fita office, ke ma kin san ba a samun sa a gida a daidai wannan lokacin. But are you really okay? Umma, I even been calling Karim's number but they not speaking. Umma, I am afraid of his dad, kada ya hana mu yin aure. Shahida, I live been telling you are early to remove his love out of your mind. Don't even let your dad to know this. In kuwa ya sani wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci. But Umma, dakatar da ita ta yi ta hanyar ɗaga mata hannuwa, hakan yasa dole ta yi shiru tare da fashewa da kuka. Da gudu ta haura sama tana kuka, abin gwanin ban tausayi. Ɗakin da ta shiga ta faɗa kan gado tana sakin wani marayan kuka. Ci gaba da kiran wayarsa ta yi amma still no answer. Ƙara fashewa da kuka ta yi a haka har bacci ya ɗauke ta a cikin daren tare da mafarki. Sadiqa, wato ke ce kike ɗaure wa yaron nan ƙugu ko? Alhaji, ni fa I don't even know what you are talking about. Oh, dama how old you now? Let me tell you something. Da gaske har shi kar ku kuskura gobe ya ƙi zuwa office. Lot of work, yana can office ɗinsa yana jiransa. Sai da na tambaya aka ce bai zo ba. Wato dan na yi masa faɗa shine zaki ki zuwa, zai ƙi zuwa aiki ko? Allah ya sa gobe kar ya zo. I will show you the true color of mine. Dan Allah Alhaji, ka riƙa sassautawa yaran nan. Oho, wato dai magana ta tana kan hanya, ke ce dai kike haura masa kunne ko? Wallahi ba haka ba ne. Ko saurara ta bai yi ba ya shiga bedroom ɗinsa, ransa na suya. Tashi ta fito daga ɗakin tana sharar ƙwalla. She don't exactly know what is wrong with her husband this day. Gaba ɗaya ya birkice mata, ya koma canza mata. Ita dai ta san ba haka mijinta yake ba, amma tana kaiwa nan tana kaiwa Allah kukanta. Komai ya farko yana da ƙarshe insha Allah. Mami na ganin fitowar Ammi ta shiga ɗakin. Dama tana laɓe duk ta ji abin da suke cewa. Shiga ɗakin ta yi ganin baya ɗakin kuma ta ji saukar ruwa, shi yasa ta tabbatar yana toilet. Kaya marasa nauyi ta fito masa da shi, yana fitowa ta taya shi shiryawa. Cikin makirci da kissa ta ce, Alhaji, are you alright? It is seems as if you are a bit angry. Ki bari kawai Maimuna, abubuwan yaron can sun fara isa ta. Ya rasa wanda zai ce yana so sai yarinyar nan yar wajen Alhaji Bukar, kuma ya san duk cewa duk duniya ba ni da makiyi sama da mahaifin yarinyar nan. Ai ina ganin Alhaji, this is so simple. Kallon ta yayi jin tana kiran abin da yake bakanta masa rai da abu mai sauƙi. Ni a nawa ganin ka bi dukkan wata hanya da zaka bi don ganin ka toshe duk wata ƙofa da ka san za ta sada shi da yarinyar. Sannan shi kuma Alhaji Bukar ka je ka ja masa kunne akan yarsa, ka rabu da naka ɗan. Idan ba haka ba, za ka ɗau mummunan mataki akan yarinyar. Wow, that is why I always love you. Saboda duk lokacin da na shiga damuwa kin san hanyar da zaki bi ki faranta min rai. Murmushi ta saki tana faɗin, ba komai, it is my priority. Yaran nan sun dawo daga makaranta kuwa? Eh, sun dawo amma yanzu suna islamiyya. To in sun dawo ki ce musu ina son ganin su. To shikenan Alhaji. Let me leave you to have some rest. Jinjina mata kai yayi tana fitowa daga ɓangaren Abba tana saukowa main falo ta ga Ammi ta zabga uban tagumi. Murmushi ta yi, this is how I always want you to be. I don't want you to be damn happy. Tagumi ma yanzu kika fara shi a gidan nan muddin na haihu na haifa a wajen iyayena. Zama ta a kusa da Ami tare da mararrace fuska. Saddiqa, lafiya kuwa kika zabga uban tagumi haka? Firgit ta saboda bata san da zamanta ba a wajen. Wallahi Hajiya Maimuna, Alhaji ne ya sako yaron ki a gaba akan zancen aurensa. Ya ce Karim, I will never marry Shahida because he is enemy daughter. Dan Allah me yasa zai sako gabarsa a cikin neman auren?
Neman auren yaran nan. Babu komai, ki yi haƙuri, da sannu komai zai canza. Allah ya sa. To yauwa, in yaron ki sun dawo yana ce yana son ganin su. Daga mata kai Ammi tai saboda duniyar gaba ɗaya ta mata babu daɗi. Tashi ta yi ta wuce ɓangaren ta, ranta fari fal. "Boss, boss, boss!" Juyowa wanda ake kira da boss yayi. "Masha Allah" shine abin da na iya furtawa saboda cikar haiba da kamala ta matashin mai ji da jini a jiki, mai ji da ƙuruciya. A hankali ya ɗago da idanuwansa da suka yi fari tar ya kalli wanda ya kira sa da boss. Cikin zazzaƙar muryarsa ya fara magana, "Baba, lafiya kake ƙwala min wannan kira haka?" "Boss, ka kunna labarai, gaba ɗaya garin nan ya ɗauka akan fashin da muka yi jiya da daddare a bank ɗin nan." Remote ya ɗauka ya kunna tashar labarai. Muna kawo muku labarai daga nan gidan TV A and Z. To masu sauraron mu, kamar yadda kuke jita-jita akan wannan shahararren ɗan fashin mai suna Boss, wanda har yau babu wanda ya san kamanninsa. Yau ma ya sake yin sata a shahararren bankin nan. Ɗif ya kashe tibin, murmushin ɗauke a fuskarsa. "Baba, ka bari kawai, garin nan ma ba zai gigice ba sai ran da muka ƙaddamar da next plan ɗinmu. Ka gaya wa sauran yau za mu sake fita operation." "Amma boss, ba za mu bari wannan zancen ya lafa ba?" Murmushi ya yi har fararen haƙoransa na fitowa. Naka wasa ne, kana jin tsoro ne?" "A'a boss, ai mu." "Naka wasa ne kenan, kana jin tsoro ne?" "A'a boss, ai mu ko wuta kace mu shiga za mu shiga. Ballantana ma wannan abu mai sauƙi." Murmushin gefen baki ya kuma yi. "To ka je ka gaya musu, kuma anjima dukkan ku ku zo ku same ni, sai mu tsara yadda abin zai kasance." "An gama, boss." Yana fita shi ma ya haura sama don ya samu ya ɗan huta saboda jiya bai samu ya yi bacci ba. Asma da Asfa da dawowa daga makaranta Ami ta sanar da su saƙon Abi. Uniform kawai suka cire suka tafi kiran da yake musu. Sallama suka yi amma bai amsa ba, su shiga ba sai da suka sake yin sallama ya amsa tare da ba su izinin shigowa, sannan suka shiga suna masu faɗuwar gaba saboda ba su san mai neman nasu yake nufi ba. "Abi, barka da dare," suka amsa wajen haɗa baki. "How are you and the studies?" Abi ya ce, "Alhamdulillah, ana yin karatun ko kuwa ana wasa ne?" Muskutawa Asma ta yi, "Wallahi ni dai Abi ina yin karatu sosai, Asfa ce dai ba ta da aiki sai wasan banza da mazan ajinmu. And if I talk to her ba ta ji saboda tana ganin ita ce babba." A firgice Asfa take kallon ta jin wannan mummunan sharri da ta yi mata, ita da ko magana bata haɗa ta da 'yan mazan a class ɗin saboda tsananin kamun kanta har tsoron yi mata magana suke. Hasali ma ita ce mai shiga cikin mazan, amma shine za ta yi mata sharri. Tun kafin Abi ya yi magana har hawaye ya wanke mata fuska. "So this is what you are doing at school, right? Haka dai ga ki kamar ta Allah, ashe ba haka ba ne, sum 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 da ke, ashe macijin sarika noƙe ce ke. To zan yi maganin ki wallahi. I will never tolerate this nonsense." "Wallahi Abi, she lied to me." "Sharri kenan take miki Abi?" "Wallahi I don't even talk to them. Kuma a je a tambayi yan class ɗin namu." "Wane yan class ɗin za a tambaya? Shaida ce ta wuce yar uwarki ta bayan? To tunda abin naki haka ne, daga yau na haramta miki zuwa makarantar." Kuka ta ƙara rushewa da shi. "Don Allah Abi, kai haƙuri, wallahi ban aikata ba. Abi, ina son karatu," ta faɗa tana riƙe ƙafafuwansa. Hankaɗa ta yana faɗin, "Leave set mine. Daga yau ban yarda ko ƙofar gida ki leƙa ba. Muddin kuma kika yi haka na ji labari, za ki ga hukuncin da zan ɗauka a kanki. Fita ki bani waje." Da gudu ta fito tana kuka. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Asma. Yau burinta ya cika, shikenan ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. No one will stop her or put s or her at school. She will just do as she wish. Dama Asfa ce mai sa mata idanuwa, duk abin da ta yi sai ta fara mata wa'azi. By now everything comes to an end. Zaki iya tafiya, Asma. Gara da kika faɗa min, kin ga yanzu gashi na yi wa tufkar hanci. Allah ya miki albarka. "Amin, Abi." Daga haka ta fita ta yi ɓangaren mami. Tana shiga ta tarar da ita tana karanta jarida. "Wash Allah, na gaji wallahi." Kallon ta mami ta yi, "Ki je ki watsa ruwa sai ki zo ki ci abinci." "Kin ga wani labari na gani akan wani shahararren dan fashi, wai daren jiya ya shiga banki ya yi musu mummunan sata." "Yeah mami, this news is trending everywhere. Amma mami, ya na ga kamar kina cikin farin ciki?" "Ai dole ne ki gani cikin farin ciki. Ke yanzu har ruwa zan zuba a ƙasa na sha dan daɗi. Waccan banzan ne ya zo da maganar aure." "Wa kenan, mami?" "Muhammad Karim mana." Kwalalo idanuwa Asmi ta yi. "So what happened then? Do you even know who daughter he is dating?" Girgiza kai tai tana son ta ji ƙarshen zancen. "It is Alhaji Bukar daughters." "Na shiga uku," ta faɗa tana dafe ƙirji. "To mai Abi ya ce?" "Cewa he will not marry her, kuma ko bayan ransa in ya aure ta bai yafe masa ba. Amma gaskiya Abi ya kyauta." "That is great. Gara da ya hana sai ya aure ta. You don't even know uwarsa na can ta shiga cikin tashin hankali, ta rasa inda za ta saka kanta." Mami, ai sai yanzu ne ma za ta kuma shiga tashin hankali. Nan ta ba mami labarin duk abin da ya faru, har da hana Asfa zuwa makaranta da Abi yayi. Rungumar yar tata ta yi, "Allah ya yi miki albarka. Dama na san barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba."
Maza tashi ki je ki gyara jikinki ki zo mu ci abinci, yau kam kwanan farin ciki za mu, wasu kuwa na can za su yi kwanan baƙin ciki. Sure, Mami ta faɗa tana shigewa cikin ɗakinta don ta watsa ruwa. Tun daga ɗakin take jiyo kukan Asfa, wannan ita kuma kukan me take jin har yanzu har wani lokaci bata daina kukan ba, yasa ta ce, "Let me go and check what is wrong with her." A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin, kwance ta ganta akan gado tana kuka, ta juya ƙofar baya. A gefen gadon ta zauna tana fuskantar ta. "Asfa, what wrong with you? Me aka yi miki da har yanzu yasa ki zub da hawaye?" Jin muryar Ami yasa ta miƙewa da sauri ta faɗa jikinta ta ƙara fashewa da kuka. "Ki yi haƙuri ki faɗa min abin da ya faru." Nan ta bata labarin abin da ya faru, ta ƙara da cewa kuma ya ce ba zan sake zuwa makaranta ba, ya ce kuma ko nan da ƙofar gida na leƙa bai yafe ba. Ki yi haƙuri kin ji, zan je in yi magana da shi, ki kwantar da hankalinki kuma ki daina kukan nan. Da sauri ta share hawayenta jin Ammi za ta yi magana da shi. Tana fitowa daga ɗakin direct wajen Abi ta nufa, ta shiga ɗakin ta tarar da shi yana kallon labarai. "Ban fa gane abin da kake nufi da ni ba kuma da kuma ƴaƴana ba. Ka hana Muhammad auren wacce yake so, yanzu ita kuma Asfa ka ce ba za ta sake zuwa makaranta ba, ko dan ka ga yaran nan suna maka biyayya ne? To kada ka bari wannan biyayyar da suke maka su daina yin ta. Wannan shawara ce kyauta." Tana gama faɗin haka ta yi fitowarta. "Sadiqa, Sadiqa!" Tana ji yana kiranta amma ta yi kunnen uwar shegu da shi, ko juyowa ba ta yi ba balle ya sa ran za ta dawo. Gaba ɗaya jiya jikinsa ya sanyi, tunda yake da Saddiqa yau shekara 32 kenan bata taɓa gaya masa ɗaga masa murya ba, amma yau ga abin da ta zo ta yi masa, lallai ya san ya kai ta ƙarshe. Tunda Muhammad Karim ya shiga ɗakinsa bai fito ba, ko sallah a ɗaki yayi da abinci kuwa ko ta kansa bai bi ba. Yanzu haka ma ya idar da sallar isha yana karatun Alƙur'ani mai girma da sallama ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da tire, sai da ya kai aya sannan ya amsa mata sallama. "Yaya, ga abincinka, kuma Ami ta ce don Allah ka daure yanzu ka ci." Kallon yadda take masa magana kai a sunkuye yayi, "Come here," ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Ita kanta ba dan ta kasa kunne ba ba za ta ji abin da ya ce ba. Zuwa ta ta durƙusa a gabansa, "Gani yaya." "Me ya sami fuskar ki haka? Sannan kuma kukan me kika yi?" Abinka da farin mutum, gaba ɗaya fuskar ta tayi jajir, ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi, nan kuwa ta ƙara fashewa da kuka. Aka bai hana ta ba, shi kansa da zai samu yayi kukan da ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Kusan minti 5 sannan ya ce, "You are don't like crying. Tell me what happened that makes you to shed tears." Kwashe duk abin da ya faru ta gaya masa. A nan faransa ya ƙara ɓaci, duk duniya in ka cire iyayensa ba shi da abin da ya fi so sama da ƙanwarsa. Baya so ya ganta cikin damuwa, shi yasa suke yawan samun saɓani da Shahida. Dan me zai nuna ƙanwarsa soyayya irin haka? Shi ba ma sharrin da Asma ta yi mata ba ne ya ɓata masa rai, hukuncin da Abi ya ɗauka ne yafi komai ɓata masa. "Did you pray?" Ɗaga masa kai tayi. "To ki je ki yi alwala, ki yi addu'a, ki kwanta bacci. Gobe ki shirya kamar yadda kika saba, zan kai ki makaranta da kaina." Amma ya dakatar da ita, ki yi abin da nace kawai. "To yaya, sai da safe." Zai iya jure komai idan an yi masa, amma ba zai jure ganin ƙanwarsa cikin damuwa ba. Zai yi duk yadda zai yi ya ga ya sanya ƙanwarsa da mahaifiyarsa farin ciki, ko da zai rasa nasa farin cikin ta sanadiyyar nasu farin.